In ta bani aiki kamar da yawa, in ni mance abu guda ko ni zauna in huta, sai ta buge ni.
A bayan Allah, menene sunanki?
Sunana Aisha.
A shekarunki nawa?
Zan kai shekara 13 haka.
13. Daga wacce jiha kike?
Madobi.
Jihar Katsina ko?
Eh, a Kano dai.
A jihar Kano ko?
Eh.
To ga ki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Me ke tafe da ke?
Na zo ne wannan guri domin a taimake ni a maida ni ga iyayena. Na zo wannan gari aiki, to matar tana azabtar da ni, ni kuma bugun da ta min ne ba na so, shine naka so in koma ga iyayena.
Dama innaki tana nan, babanki tana nan, suna nan duk a raye?
Eh, duk suna nan a raye.
Kimanin shekarar ki nawa a cikin garin Gusau?
Na yi shekara guda, na koma gida, na dawo, yanzu na dawo na kai shekara guda ko da na dawo nan ne.
To wannan ga aiki da kike yi, nawa nawa ake biyan ki duk wata ko kuma duk shekara?
Shekara guda ce aka biya na 30,000.
To ko wani irin aiki kike yi a gidan da kike aiki?
Ina yin shara, ina yin mopping, ina iban ruwa, kuma ina aikin sanwa.
Kina aikin sanwa. To ya magana karatu, ko kina zuwa makaranta ta addini ko kuma ta boko?
Arabi ɗaya nika zuwa, Arabi ɗin ma in tana aiki ba na zuwa.
Yanzu hizon ki nawa?
Ban hizu biyu ba.
Ba ke hizo ba? Oh, hizon ki biyu.
Eh.
To kamar me yasa kike son ki bar gidan da kike yin aiki din?
Saboda azabtarwar da ta min ne.
Kamar da mi da mi take maki na azabtarwa?
Buguna da ta kai.
Da mi take bugun ki?
Ko ta sa talkami, ko ta sa hannu, ko bulala.
To ba haka kawai take bugun ko kuma akwai wani kalan laifi da kike yi in kin yi ne take bugun ki?
In ta bani aiki kamar da yawa, in ni mance abu guda ko ni zauna in huta, sai ta buge ni.
Sai ta buge ki. To yanzu ko akwai wani yunƙurin da kin kai na ki koma gida an ka hana ki, ko kuma ya abun yake?
Na gudo ne dai domin a kai ni gida.
Domin baki san wanda kila za ki je wuri ne ba, shi yasa kin ka zo a wannan hukuma?
Eh, wasu na kawo ni.
Okay, wasu na kawo ki. To wani kira zaki na a wannan hukuma na ganin cewa an tabbatar da cewa an kwato maki haƙƙinki?
Ina so a kai ni gida a kwato mini haƙƙina da ke gurinsu in koma ga iyayena. Kuma na ji daɗin wannan hukuma, na gode sosai.
To ko a tun shekarar farko da kin ka zo da kin hukuma, baki faɗi mahaifinki cewa ga abin da ake maki a gidan da kike aiki ba?
Tun waccan shekarar ta farko ba ta buguna, ba ta kyarata, ba ta min komai, wannan dawowar ce dai.
Ok, to muna godiya.
Da suna Dan Sula Mastajan yau, ni ne chairman na marasa galihu na jihar Zamfara, ƙungiyar nan mai suna Save the Common Man, kuma ni ne coordinator, ma'ana shugaban kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara.
A to ga mu a shi naku, mun tarar da mata da yawa da maza ana ta awanga. Ɗaya daga cikin abin da ja hankalinmu shine wannan yarinya mai ƙananan shekaru wadda an ka ɗauko daga jihar Kano, cikin wata ƙaramar hukumar mulki da aka ce Madobi, aka kawo ta jihar Zamfara, ana yi mata kusan wani abu da zan ce bautarwa. Wani ta mana bayani dalla-dalla akan abin da ya faru. A matsayin ku na ƙungiyar ku, wani ƙoƙari za ku na ganin cewa kun taimaki wannan yarinya, musamman ganin cewa a shekarunta karatu ma da ya kamata ta samu bata samu ba, ga kuma tsangwama da take fuskanta?
So wannan yarinya yau kwana 6 kenan da ƙungiyar 'yan vigilante na Hayin Ɗanmusa sun ka kira mu cewa an tsinci wata yarinya a hanya tana kuka, ta baro daga gidan aiki wanda yake sanadiyar azabtarwa. Kuma an kawo wannan yarinya, mun yi interview, kuma mun gayyato ainihin waɗanda take a gidansu, mun tattauna da su kuma mun samu bayanai. Kuma tsarin da muke da shi a yanzu haka, muna jira su zo, za mu ɗauki wannan yarinya daga Zamfara kuma za mu mai da ita Kano a gaban mahaifanta. Wanda yake wannan aiki baƙo ba ne gare mu, mun sha ɗaukar wasu tun daga nan Zamfara har zuwa Nasarawa State.
Kuma akwai hotuna ga sunan ga board ɗinmu, kasancewa duk aikin da mun kai da jihar da mun ka tai, muka yi hoto da masu ungoye ko sarakuna ko da emiyoyin da a yankin, mu dawo da shi a Zamfara, tabbatar ma mutane cewa insha Allah mun shirya. Wannan yarinya mun shirya tsaf na tabbatar da gabatar da ita hannun mahaifanta. Yara na insha Allah gobe za su tashi daga Zamfara zuwa Kano, har shiga ƙaramar hukumar da yarinya take, tare da jawo hankalin iyayenta da kuma ainihin ladabtarwa zuwa gare su, kasancewa ba irin wannan ya kamata a ce ta yi ba. Wannan yarinya ya kamata a ce yanzu tana sakandare, tana ne kammala karatunta, ba a kai ta wani wuri ana azabtar da ita ba. Wannan shi ke sa yara su lalace. Yanzu hito da ta hada da bakin hannu da an rasa ta, ko kuma ta shiga hannun wasu miyagu, kaga da an samu matsala. Ba za mu taɓa lamunce mu wannan ba in Allah yadda.
A ganin cewa wannan matsala ta zama ruwan dare game duniya, wani ƙoƙari ƙungiyar kuke yi na ganin cewa mata, musamman mata masu hannu da shuni da su ne ake ma'aikatau, na ganin cewa ba su yi ƙoƙarin ganin cewa sun yi unwani damar su ba na cutar da waɗanda ake kawo masu domin masu aiki, musamman irin waɗannan masu ƙananan shekaru?
To gaskiya kukan da muka yi ga yanzu dai kukan jihar mu muka yi. Muna kira ga ainihin matan masu kuɗi da masu kuɗin kan cokam, don abun bai ta'allaka kan matan masu kuɗi ba kawai, ya ta'allaka kan mazajensu. Don mace ba ɗaukar ta ai ta ɗaukar aiki mai gida bai sani ba. Muna da 'yan gudun hijira jihar Gabirjit. Ya kamata a ce idan aiki akwai tsarora da bun kai a ƙarƙashin ofishinmu, ƙarƙashin Save the Common Man, na ba da gudunmuwa ga masu aiki waɗanda sun ka rasa wurin zama, sun ka rasa abinci, sun ka rasa lafiya, sun ka rasa magani. In wannan aiki ake so, akwai mutanenmu na jiha da muke baya bisa ƙa'ida, ba ta hanyar cuta ba. Kamar an ce yarinya na aiki shekara ana ba ta 30,000, ina adalci yake? Wannan ba adalci ba ne. In za ka taimaki mutum, ka taimake shi kai tsaye. In za ka ƙi taimakon mutum, ka bashi. Insha Allah nan gaba kaɗan za mu ci gaba da wayar da hankalinsu da kuma neman hanyoyi masu sauƙi wanda mutanenmu za su samu sassabci in Allah yadda.
A wani abu da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya shine talauci, wanda talauci kusan shine ƙashin bayan da ke sa al'umma na tura 'ya'yansu a wurin aikatau. Wani kira za ka ga su iyaye waɗanda ke turo 'ya'yansu a wurin wannan aiki, musamman irin iyayen wannan yarinya, nan cewa tabbatar da cewa abin da Allah ba su shine wai abin da haihuwar da sun ka yi a kusan tamkar kiwo ne Allah ya ba su, sai kuma sun sauke nauyin da a gare su?
Yanzu ne muke so mu jawo hankalin mutane su ƙara gano haka, duk da sun san haka, don yanzu ne abu ya lalace. Can da komai yawan ɗayan mutum na haƙuri da su. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce duk mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ya isan mai. Kana kamar da kace su sani, Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Yace ya ku masu imani, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wuta, saboda wutan nan tana ƙuna mutane da duwatsu. Wa yazu billah. Wannan ba kare kai daga wuta ba ne, tsunduma kai ne ga wuta. Allah ya baka ɗaya mace, ka ɗauke ta ka kai gidan wani ƙato wurin bauta. Ya taka kwana, ya taka tashi, baka sani ba. Shi wannan mutum yana da ɗaya maza, ɗaya gaba jinin su bace, ba ya uwarsu bace, ba su da alaƙa komai da ita. Shin me suke tunani? Suna tunanin shashanci bai shiga? Kawai ka tura ɗaya ka yi ta yi ka mutu turin keken ɗan koyo. Muna kira gare su su ji tsoron Allah, su sani dukkan abin da Allah ya ba su kiwo ba su, kuma wallahi sai Allah ya tambayi mutum duk abin da ya ba shi kiwo.